Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. Wajen ƙarfe 8 na safe ta fito ɗakin tana jan ƙafa. Ganin Kubra ta dama koko kafin ta ɗaura ɗumame, ta ce mata za ta saka ruwan wanka. Bata tanka mata ba ta saka, domin yadda jikinta yake a tsamace ta san wanka ne kawai zai warware mata shi. Ruwan sai da ya zafi sosai ta juye, rabanta da wanka an fi sati sai ranar. Ai kuwa ta ji jiki saboda duk jikinta ciwo yake mata. Haka ta yi wankan ta gasa jikinta sosai. Tana rawar sanyi ta fito bayan gidan. Mai ta shafa ta saka wankakkun kaya. Nan fa ta ji jikinta ya ɗauki karkarwa. Kwanciya ta yi tana rawar sanyi. Nan take zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Lulluɓewa ta yi tana rawar sanyi. Haƙoranta na garuwa da juna. Ko ɗakin cikinsu yau babu wacce ta leƙa. A ɗakin Innana suka yada zango, duk karinsu a ciki suka yi. Sannan suka ɗora da hirar ko menene ya hana Innana dawowa a jiya, domin kwana 2 ta ce za ta yi. Kubra ta ce, kin san daman tafiya idan ka yi ta dawowa kuma sai abin da Allah ya yi. Haka ne fa, balle kin ga Innana ta yarda bata je gida ba, shi yasa kwana 2 ai yayi kaɗan. Mardiya ta faɗa tana ƙara kishingiɗa a ledar tsakar ɗakin. Auta ta ce, ni da ma da ni ta je wallahi, na daɗe ban je garin ba, ai ba ke kaɗai ba Auta, ni kai na jiya mun yi maganar da Mardiya, na ce yaushe rabonmu da zuwa garin nan, ai kuwa an daɗe. Kila mu da zuwa sai an yi hutu, idan kin zo hutu gida sai mu ɗunguma mu je mu ga dangi. To Allah ya kai mu lokacin lafiya, ya sa kuma Abba ya bar mu, kin san bai cika son tafiye-tafiyen nan ba. Haka suka ci gaba da hirarsu ba tare da sun san halin da Sarayya ke ciki ba, amma sun yi matuƙar mamaki da suka ga bata fito ba. Mardiya kuwa cewa ta yi, ƙila ma tuni ta daɗe da ficewa, ba yau an yi wanka ba. A ranar duk ba su je Islamiyya ba saboda Innana ba ta nan, kuma idan sun je aikin zai musu yawa idan sun dawo. Sai kawai suka haƙura da zuwa. Wajen ƙarfe 2 na rana suka kammala komai bayan sun yi wanka sun yi sallah. Kubra ce ta fara shiga ɗakin, ganin kamar mutum lulluɓe da zanin gado ta ƙarasa tare da cewa, Sarayya ce? Tare da yayewa, Sarayya ce har lokacin rawar sanyi take yi, ga jikinta yayi wani irin ja. Duk da ba fara ba ce, amma shatin bugun da ta sha ya haifar da jan jikin. Haƙoranta sai wani sautin ƙara suke fiddawa, ta cure guri ɗaya. Subhanallah, Sarayya, daman baki da lafiya? Ta kasa magana sai ƙiƙƙifta idanuwa take yi, waɗanda da ƙyar take iya buɗe su. Jin salatin Kubra, Mardiya da Auta suka shigo. Sosai suka shiga tashin hankalin ganin halin da Sarayya take ciki. Kubra ta zauna a gefenta ta ɗago ta jikinta, jin yadda jikin yayi zafi sosai ta ce Auta ta kawo mata ruwa da tawul. Haka ta dinga goge mata jikinta tana daddanna mata, ita kam sai rawar sanyi take yi. Koko Mardiya ta ɗauko mata na safe da bata sha ba, shi Kubra ta fara bata a baki, sanin ta ce Mardiya ta ɗauko ₦20 a ragowar canjin cefanen da ba su ƙare ba, ta ba Auta ta siyo mata paracetamol. Ba ɓata lokaci kuwa ta yi hakan, Auta ta fita kemis ɗin layinsu. Kokon kaɗan ta bata ta sha don kar ta yi amai. Da aka kawo maganin ta ɓalla ta bata ta sha, ta kwantar da ita tare da lulluɓe ta. Dukkaninsu sai sannu suke mata, sai dai ta gyaɗa kai kawai. Suna zaune sun kasa tashi har dai ta yi bacci, sannan suka fita suna alhinin ciwon nata. A lokacin ma Kubra bata iya zuwa makaranta ba, sai Mardiya da Auta ne ta ce su tafi. Ita kuma za ta ƙara rage aikin gidan sannan ta kula da Sarayya. Bayan Abba ya shigo ta sanar da shi Sarayya babu lafiya. Har ɗakin ya shiga ya duba ta ya ce, ta sha magani kuwa? Eh, na ba Auta 20 ta sayo mata a kemis. Na ji zazzaɓin ma ya fara sauka. To Allah ya sauwaƙe, ya faɗa tare da fita. Haka shi ma yaya Auwalu har ciki ya shigo ya gaishe ta. Amma sauran biyu suka ce ta je ta ƙarata, don Salis ma cewa yayi ai gwara ma da ta yi ciwon a samu sauƙin yawonta. Ranar da ya haka Sarayya ta kwana, abinci ma sai da Kubra ta matsa mata sannan ta ci. Kwana guda da wuni guda ta yi babu lafiya, da yake safe da rana da dare ne sai da Kubra ta bata maganin. Cikin hukuncin Allah kuma zazzaɓin ya saukar mata, sai ɗan tsamin jiki kaɗan. Ko ta ji sauƙi bata kula kowa ba. Su dai suna fita haƙƙinta su yi mata ya jiki ta amsa a daƙile. Ranar kwanan Innana 4 da tafiya, sannan kwana 2 da zazzaɓin Sarayya, Hindu ta zo gida. Ta yi murna da ganinta sosai ta ce, ƙawata ba ki da mutunci, da sai dai ki ji na mutu. Wallahi tunda na ga kwana 2 ban ganki ba hankali na ya tashi. Na ce anya Sarayya tana lafiya kuwa? Ke dai bari, ai na ji jiki ban ɗauka zan tashi ba, amma ciwo ba shi da mutunci da ya kama min aminiyata. Ko yayuna ba sa ƙaunata da suka jaza min ciwon nan.
Ko kuma ki ce yayyena ba sa ƙaunata ba da suka jaza min wannan ciwon. Zaro idanu Hindu ta yi, ban gane ba ƙawata. Nan ta bata labarin irin dukar da suka yi mata ranar da suka dawo bulayin neman gidan su Alhaji Lawan, wanda shine silar asasuwar zazzaɓin nata. Gaskiya ba su kyauta ba. Yo haka ake rayuwa, mutum ba shi da yanci. Shi yasa fa nake son gidanmu. Wallahi duk wanda ya taɓa ni sai innar mu ta ɗaukar min hukunci. Ainihin yar gwal nake a gurinta. Kin ji daɗin ki, tana son ki sosai. Ainihin har da ita ake haɗuwa a ci min mutunci. Duk gidan nan babu mai ƙaunata. Shi ma yaya awwalin da ke raga min sun fara zuga shi. To Allah ya kyauta. Ni kam Sabitu ya zo gurinki kuwa bayan haɗuwar mu da yake sun haɗu da shi a ranar da suka je yawo, ya ce zai kawo musu gurasa. Ke dai bari, ai silar zuwa na ma kenan. Jiya ya je gurin tallana ya ce min yau mu zo zai aje mana gurasar mu ci a can. Shi ne fa na ce kwana biyu daman ban ganki ba, bari in zo mu je. Ai sai na je tunda na ji sauƙi yadda gurasar Sabitu ke da daɗi. Dariya Hindu ta yi ta ce, yarinya ai ni kusan kullum sai na ci, sai dai idan bana so. Kuma shi ke kawo miki? Eh mana, har innar mu ma ina kai wasu ci. Lallai Sabitu yana da kirki. Dan dai ɗan iska ne kawai wallahi. Ɓata rai Hindu ta yi ta ce, wai sai ki dinga ce masa ɗan iska, ya taɓa yi miki iskanci ne? A'a, ni haka dai nake gani. To ni dai babu ruwanki da sa wa samari na idanuwa, idan ba za ki dangwali arziki ba to kawai ki bari. Allah ya baki haƙuri, tashi mace, wallahi daman baki na babu daɗi, babu abin da nake marmari sai gurasa. Suna dariya suka fice a gidan. Ko saurarar Kubra bata yi ba take cewa yanzu har ta ji sauƙi za ta fita, banza ta yi mata kamar bata jin ba. Ko da suka isa sun iske Sabitu a ƙofar shagon, yana hango su ya fara washe haƙora kamar gonar auduga, musamman da ya ga Surayya. Yana so ya ji amsarsa, gashi kuma tun ranar ba su ƙara haɗuwa ba, sai shekaran jiya da suka haɗu a hanya. Sosai yake jin ƙauna mai tattare da sha'awar Surayya. Goyon bayanta kawai yake nema, don shi ya fi sha'awar ƙananan 'yan mata irin su Surayya da Hindu. Baya son manyan 'yan mata, shi yasa ya liƙe wa Hindun saboda yana samun abin da yake so a gurinta. Amma tun da idanuwansa suka gama kwaɗaita masa Surayya, sai duk hankalinsa ya koma kanta. Gashi tana wahalar da shi, shi kuma baya so Hindu ta fahimci tsakaninsa da Surayya. Dan idan ta yarda da shi, to su biyu za su dinga keɓancewa ba tare da Hindun ta sani ba. Irin wannan dariya haka Sabitu, sai ka ce ba mu haɗu ɗazu ba. So saƙeya ya yi idanuwansa kan Surayya ya ce, ke ɗin Zara ce ai, kin ga ba a raba ta da wata. Dariya ta yi cike da jin daɗin kalaman Sabitu, duk da a yanzu ta fi son Lawan a kansa, amma ba ta jin za ta iya rabuwa da Sabitun ko don iya maganarsa. Ku shigo ciki mana, maraba da ƙawarmu. Yauwa Sabitun Hindu, Surayya ta faɗa a hankali. Don har ga Allah tsoron shiga shagon Sabitu take yi, jan hannunta da Hindu ta yi ne ya sa ta afkawa. Suna shiga ya rufe ƙofar ya zauna kusa da Surayya. Da sauri ta matsa, shi kuwa ya fakaici idon Hindu ya kanne mata ido ɗaya. Gabanta ne ya faɗi ta ce, ya kamata ka ba mu gurasar mu tafi, ni fa bani da lafiya, a haka na biyo ƙawata. Allah sarki, za ki samu sauƙi ai da kin ci gurasar Sabitu, ya faɗa yana kallonta. Ita dai zamansa kusa da shi duk ya takura mata. Kallon Hindu yayi ya ce, zo ki ji. Babu musu ta koma kusa da shi ya raɗa mata magana a kunne tare ɗaukar gudan 1000 ya bata. Ai kuwa Hindu ta washe baki. Sai gani Surayya ta yi ya buɗe mata ƙofa ta fita, ya kuma rufe ƙofar kafin ita ta taso. Na shiga uku, ina Hindu za ta je? Ke wallahi ‘yar ƙauye ce, aikenta na yi fa ba daɗewa za ta yi ba. Ina so ki bani amsa ta taran nan, ya faɗa daidai ƙarasowarsa gabanta. Sai gani ta ya cire mata hijabi tare da jawo ta jikinsa da ƙarfi. Nan ya fara lasar wuyanta. Ƙoƙarin ture shi take yi amma ya fi ƙarfinta. Haka ya dinga nanikarta yana mammatse ta a jikinsa. Sabitu, wai menene haka? Ka ji tsoron Allah fa. Muryarta na rawa, jikinta na karkarwa take maganar. Kin kula ta yayi. Hakan sosai ya tayar da hankalinta domin duk da ba son zuwa Islamiyya take ba, ta san hakan ba abu ba ne mai kyau, kuma yawanci idan har Affa zai musu faɗa ko nasiha to yana yawan faɗa musu banda kasancewa tsakanin mace da namiji. Duk yanda kuke kuwa, domin na ukun ku shaiɗan ne, zai dinga yi muku saƙa a zuciya har ya gina muku gadar zare. Tabbas yau ta gamsu da maganar ta Affa. Duk da a da tana kallon kawai Affan yana faɗa musu ne don yana ganin ta da Malam Nura ne yake wannan maganar. Gaskiya ko a cikin dubu samun namiji mai hankali, sanin ya kamata da taƙawa kamar Nura sai an dace. Abin da ta faɗa a zuciyarta kenan kafin ta ji wani irin ƙarfi ya zo mata. Cizon da ta gantsara masa ne ya sa babu shiri ya sake ta. Daidai lokacin kuma aka fara buga ƙofar. Gurin ya nufa da sauri yana riƙe da damtsansa.
Saitin inda ta ciza ɗin. Hindu ce ta shigo hannunta ɗauke da takeaway guda biyu. Sanin gurin idan ka je sayan abinci kana daɗewa saboda uban layi ya sa Sabitu aiken Hindu can ɗin. Duka tunaninsa kafin ta dawo ya samu abin da yake so a gurin Sarayyan. Murmushin yaƙe ya ƙaƙaro ya watsa wa Hindun da bata fahimci komai ba sai cewa tai, wallahi gurin uban layi kamar ba za a zo kaina ba. Allah ya sa dai baka ba wa Sarayya gurasar ba. Haba dai ke ma kin san ba zan bata ba sai kin dawo. Ya faɗa yana ƙara matsa gurin da Sarayya ta cije shi domin zafi yake masa sosai. Da wuya idan bata fitar masa da nama ba. Babu abin da Sarayya ke aika wa Sabitu sai harara. Domin ita ma sosai ƙirjinta ke mata zafi saboda matsar da ta sha a hannunsa. Abincin suka ci ita da Hindu guda ɗaya, shi kuma ya ɗauki guda ɗaya. Canjin 500 ɗin ya ce su raba, dama shinkafa ce da wake ta 200 sai naman 50 a kowane takeaway. Suna gamawa suka yi masa sallama, ya ɗauki gurasar ya basu, ko raka su kasa yi yayi domin baya jin daɗi. A hanya ma Sarayya shiru ta yi, sai Hindu ce take kauɗanta. Sannan ita ce ta raba musu gurasar, ko ƙala Sarayya bata ce ba, ta amsa ta wuce. Da ta koma gida kuwa duniyar tunani ta faɗa, me yasa Sabitu ke mata haka, me yake nema a jikinta? Duk iya shegen Sarayya bata san wannan harkar banzar ba, dan sam Nura bai buɗe mata idanu da haka ba. Hindu ƙawarta idanta ya fi buɗewa a wannan fannin, dan 'yar tallace. Amma Sarayya babu abin da ta sani sai tara rashin kunya da taurin kai. Tana ji a ranta kamar ta tambayi Nuranta, wata zuciyar kuma na nusar da ita kar ta fara. Haka ta yi ta tunane-tunane har yamma ta yi sosai. Su Kubura suka dawo Islamiyya suka same ta a gida. Auta ke tambayar ta inna na bata dawo ba, ta ce ai sai ki je ki duba. Au, daga tambaya sai cibi ya zama ƙari. Tsaki ta ja ba tare ta kuma kula ta ba. Gurasar ma ta zo da ita duk santa da ita ji ta yi duk ta fita a kanta. Ranar Asabar da wuri Nura ya bar gida saboda ya san maganarsu da baba. Shi kuma har ga Allah baya son zuwa Malumfashi. A da duk ranar Asabar Lahadi baya fita ko ina da wuri sai ya ci baccinsa zuwa 11 sannan yake zuwa kasuwa. Tunda duk da yana aiki yana taɓa kasuwanci kaɗan-kaɗan musamman Asabar Lahadi yakan fita 11 ko 12 wajen sana'arsa ta gwanjo. Baba ganin har 12 rana bai fito ba yasa ta kalli Zulaihat ta ce wai ni kam da kika kai wa Dini kayan karin kumallo me kika iske shi yana yi ne? Har hantsi ya fara duban ludayi na ga bai shigo ba ko mantawa yayi da batun tafiyarsa ne. Zulaiha kuwa ta gyara zama ta ce ai lokacin da na kai baya ɗakin ƙila ya shiga ban ɗaki ne lokacin dan har na fito ban gan shi ba. Miƙewa baba ta yi tana ɓaɓatu, shi fa Dini wani lokacin ya fiye sanyi kamar ba namiji ba. Kai da za ka yi tafiyar kwana ɗaya, ai kamata ya yi tun 8 ya bar garin nan su ɗan taɓa hira a yau su fahimci juna da yarinyar. Ɗakin Dini da ke zauren gidan ta dosa, bugawa ta fara yi amma shiru, ta tura ƙofar tana faɗa, bacci har yanzu, ai kuma ya zama baccin asara. Cak ta tsaya ganin ɗakin babu kowa, da alama ma fitar ba ta yanzu ba ce. Kwanon ɗumamen tuwon da Zulhajji ta kawo ta buɗe, ai kuwa yadda ta zuba shi haka yake, baki ta kama tana tafa hannu, na shige su ni Ramatu. To ina yaron nan ya fice tun farar safiya, wato ni ya mayar mahaukaciya ko yana son watsa min ƙasa a ido. Fitowa ta yi daga ɗakin tana komawa ciki ta iske Malam Audu ya shigo mahaifin Nura. Kallon ta yayi ya ce, ke kuwa daga ina haka? Don yadda ta faɗo kamar wacce aka jefo. Cikin takaici take cewa, Malam, ina ce jiya nake faɗa maka yau Dini zai je Malumfashi su gana da Nafisatu. Eh, ƙwarai an yi haka. Ba dai wani abin ne ya same shi a hanyar ba ko? Shi ma ya tambaya cike da zulumi. Babu abin da ya same shi, wai ni Dini zai watsa wa ƙasa a ido. Tun safe nake zuba ido na ga ya fito, yayi min sallamar zai wuce amma bai zo ba. Jin shirin yayi yawa kamar malam ya ci shirwa, yasa babu shiri na je ɗakinsa, wallahi babu shi babu alamunsa. Numfashi baba ya sauke kafin ya ce, to ko dai yarinyar ce baya so, ai kuwa ba za ta sa'u ba ya ce baya son Nafisatu. Ko ƙaninsa Harisu ina ce ni ce na ce ya nemi yarinyar nan Karima, kuma bai Musa min ba, gashi har an yi baiko. Sai Dini ɗan da na haifa ya ce ba zai iya ba? To wallahi yayi kaɗan, ƙaryarsa ta sha ƙarya. A'a Ramatu, idan har Nuruddini baya son Nafisatu, to ba za a yi masa dole ba. Dan shi ma Harisu, da ya zo ya ce min baya son yarinyar nan da kika haɗa su, ai da ba zai aure ta ba. Zaro idanu baba ta yi, zuciyarta na ƙuna ta ce, menene aibin Nafisatun da zai ƙi ta? Yarinya 'yar makaranta, kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa. Malam, Ko kai ka ga yarinyar nan sai ta burge ka, kyawu kamar ita ta yi kanta. Kin san an ce so gaman jini kuma soyayya ruwan zuma ce. Ba lallai ne abin da ya burge ki ya burge wani ba. Aka ce abincin wani gubar wani. Ko sake kallon baban su Dinin bata yi ba, ta ɗauko hijabi tare da jan hannun Zulaihat ta ce, maza tashi mu je neman Dini domin ban ga ta zama ba. Haka suka fita daga gidan. Baba ya girgiza kai yana faɗin, Samra Matu babu girma a lamarinki, Allah ya shirye ki idan zaki shiryu. Baba kam duk inda ta san Malam Nura na zuwa sai da ta saka Zulaihat ta kai ta, dan ita yanzu ba ko ina take ganewa ba saboda matsalar idanuwanta. Amma babu Dini babu alamunsa. Cike da gajiya suka ƙarasa gidansa abokinsa Sammani, don ta ce tunda ba su gan shi a ko ina ba tabbas yana can. Sai dai kuma za mu ce ta iske mu je zuwa, domin a ƙofar gidan suka iske Sammani shi da wasu samari guda biyu suna hira. Yana hango su ya taso da sauri tare da ƙarasowa gurinsu. Baba, ku ne da zafin ranar nan? Sannan ku da hanya. Sammani ya faɗa cike da girmamawa har da ɗan rankwafawa. Dole ce ta saka ka gan mu Sammani. Hala abokin naka bai zo nan ba. Gaskiya bai zo ba baba. Rabona da shi tun jiya a makaranta bayan mun tashi. Dafe kai baba ta yi cike da takaici tunda suka fito suke bulayi gashi har ƙarfe 2 rana ta yi ko sallah ba su yi ba. Dini ba ni ya raina wa hankali ba kansa ya yi wa. Wai fa mun yi da shi yau zai je Malumfashi gurin Nafisatu shine fa yaron nan tun safe ya bar gida bai dawo ba. Eh lallai kam jiya ya sanar da ni maganar tafiyar tasa. Ashe bai samu ya je ba kenan. Ina ma na gan shi yau ɗin. Yaron da na ce ya hutar da kuɗinsa ni zan bashi kuɗin mota amma ya watsa min ƙasa a ido har sanar da su zuwan nasa a yau fa na yi. Sai haƙuri baba, amma gaskiya Nura bai kyauta ba. Gashi bai da waya balle mu neme shi, ni ma kin ga kwanan nan na yi baby Nokia. Ya faɗa tare da ciro wayar gaban aljihunsa ya nuna mata. Ah masha Allah na taya kamar na Sammani, Allah ya sa alkhairi a tsofe lafiya. Ta faɗa bayan ta karɓi wayar ta gani tare da mayar masa. Bari mu wuce tunda ba mu gan shi ba, idan ka gan shi ka faɗa masa zuwa na. To baba mu je na raka ku. Haka tun daga unguwarsu sai da ya kai baba har gida sannan ya sake yi mata sallama ya wuce. Shiga ta yi ciki zuciyarta na zafi. Tabbas hukuncin da za ta yi wa Dini ba zai masa daɗi ba. Sammani kuwa kai tsaye Tudun Wada ya wuce inda can ne yake saka ran ganin Dini. Ilai kuwa a can ya gan shi gidan shugaban makarantarsu. Dan ajiya ya sanar da su akwai wasu takardu da yake so su yi masa aiki a kai, musamman ma Nuran, dan sosai suke shiri da shugaban makarantar. Tunowa da maganar ya sa bai yi wata wata ba ya nufi can ɗin kuma ya same shi a can. Bai masa maganar komai ba ya taya shi aikin sai 3:30 suka kammala sannan suka yi masa sallama. Kuɗin mota ya ba su, Nura ya ƙi karɓa sai da ya matsa masa sannan ya karɓa tare da godiya domin kuɗin sun fi ƙarfin a ce na mota daga nan zuwa gida. Suna Napep Sammani ya ce, ka kyauta da abin da ka aikata Nura, ka saka Baba Bulayi a unguwanni neman ka, don Allah ka bar da wannan zancen, Malumfashi ne ba zan je ba. Yo ai ba ni zaka faɗawa ba, ita ya kamata ka samu sai ka sanar mata. Banza Nura yayi da shi, a nan shi kuma Sammani ya dinga faɗa masa yanda suka yi da babar har suka sauka a Napep. Nura ya kalli Sammani ya ce, abokina har ga Allah ni bana jin son wata mace a zuciyata bayan Surayya, duk da ban ga Nafisar ba, don rabona da ganin ta tun tana yarinya, amma bana jin zan iya santa. A shawarce ka yi haƙuri ka bi umarnin mahaifiyarka, ko da ba ka so ka je ka ga yarinyar, idan ka je ta maka to, idan ma bata yi maka ba sai ka san abin da zaka shirya mata, ita ce ba ta son ka, amma kar ka kuskura fushin mahaifiyarka ya same ka. Numfashi ya sauke cike da damuwa ya ce, ni ma bana so na yi mata gaddama, zan yi yanda ka ce insha Allahu gobe zan je, sai na dawo a goben. To sai ka fita da wuri don ka dawo da wuri, tafiyar dare babu daɗi. Allah ya tsare hanya ya sa a daidaita, ya ƙara shi addu'ar da tsokana. Banza Nura ya yi masa tare da wucewa, bai shiga gida ba ya wuce masallaci domin sallar la'asar. Wajen 5 na yammaci ya shiga gidan, Baba tana talge, Zulaiha na sharar tsakar gida, ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Kallo ɗaya Baba ta yi masa ta juya ta ci gaba da abin da take yi. Zulaihatu ce ta samu damar yi masa sannu da zuwa. Guri ya samu ya zauna a kan ɗan simintin ƙofar ɗakin Baba. Ya fara ƙoƙarin gaishe ta. Daidai tasowarta zuwa inda yake, da sauri ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ba na neman gaisuwar ka Dini, ka riƙe a barka, tunda har ni ka nemi watsawa ƙasa a cikin idanuna, saboda ga marainiyar wayonka ko, wai ne za ka yi wa wayo Dini. Kar ka manta, ni ce na duka na haife ka, tun kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗi. Ƙasa ya yi da kai cike da damuwar yadda Baba ta fassara manufarsa, duk da tabbas ya fita ne domin gujewa tafiyar da ta saka shi. Gyara zama ya yi tare da kalmashi harshe cike da ladabi ya ce, ki yi haƙuri Baba, ban fita da niyyar na ɓata miki ba.
Kuma tafiya ba fasawa na yi ba, ogana ne ya kira ni tun safe akan wani aiki. Na duba na ga baki tashi ba shine na wuce. Na ɗauka aikin ba zai ɗauki lokaci ba, ashe mai tsawo ne. Amma gobe insha Allahu zan je na ga Nafisa. Ajiyar zuciya baba ta saki, har ga Allah ta ji sanyi a maganarsa. Yawwa ko kaifa yanzu na ji batu. Dan Allah gobe ka daure, ba na so baban yarinyar nan yayi min kallon ƙaramar yarinya. Kaga dai mijin ƙanwata ne. Insha Allahu ba zai miki kallon komai ba sai na alkhairi. Yau waɗannan Allah ya yi maka albarka. Amin babar mu, ya faɗa cike da jin daɗin addu'ar tata. Zulaihatu ta kwala mata kira dan ta gama sharar ta shige ciki. Miƙo min abincin ranar Dini yana nan rufe, na ɗumama masa, na san yana jin yunwa. Ta amsa tare da zuwa ta kawo masa. Ai kuwa ta jawo rushe, ta juya ɗan ƙaramin kwanon silba da take ɗumame, ta zuba ruwa kaɗan a kai. Nan da nan yayi zafi sosai, ta juye masa a roba ta kawo masa. Da yake tun rana muka fita gantalin neman ka ba mu ganka ba, shi yasa muna dawowa na dafa mana taliyar Hausa domin ta fi sauri ita muka ci. Da ka faɗa min inda ka je, me zai fitar da ni Ramatu? Na dawo ƙafata tana ta ciwo, dama ya lafiyar kora. Sannu baba, insha Allahu makamancin hakan ba zai sake faruwa ba. Yau wadini na, maza ka ci, na san babu komai a cikin naka ko? Tana faɗa ta miƙe domin zuwa tuƙa tuwonta. Nura ya fara cin taliyar yana girgiza kai. Tabbas yana jin yunwa daman. Don ko da aka bashi abinci a inda ya je bai wani ci na kirki ba. Tas ya cinye taliyar nan don ta yi masa daɗi. Sannan ya yi mata sallama ya fita zuwa masallaci. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.